Ina waɗanda ba sa so su mutu? Shin kuna da labarin revival technology ko kuma cryonics?
Momee Gombe ta fashe da kuka bayan an tona mata asiri da wani hoto. Za a fara dawo da matattu duniya. Momee Gombe ta fashe da kuka bayan an tona mata asiri akan abin da take aikatawa tana yarinya. Babbar magana yanzu-yanzu wani abun ya bayyana akan Momee Gombe, wannan fitacciyar jarumar Kannywood ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi ƙorafi akan wannan abin da Momee Gombe ta yi. Mutane da yawa a yanzu haka suna cewa wai dama haka jaruma Momee Gombe take, kamar yadda a yanzu haka in dai ka tsaya ka karanta wannan labarin, to lalle ka saurari labarin da kyau, to gaskiyar abin da ya faru za ka sha mamaki. A yanzu haka wani hoton jaruma Momee Gombe ya yi yawo a social media, inda wannan hoton ya yi matuƙar jawo mata cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka kuke kallon wannan hoton a jikin wannan bidiyo. Kamar yadda a yanzu haka kuka kalli wannan hoton, na san cewa kun ga jaruma Momee Gombe da kuma wasu maza a gabanta, domin ita kaɗai ce mace a cikin wannan hoto. Wannan dalilin ya sa mutane da yawa suke zargin cewa Momee Gombe tana aikata abin da bai dace ba tun tana ƙaramar yarinya, amma kuma bai kamata ba, domin za ta iya yiwuwa 'yan uwanta ne. To sai dai a wani mahanga jama'a da dama sun ce abin da mutum ya aikata shi da, domin yanzu ya tuba, ya kamata a karɓi tubansa kuma a mai uzuri, domin ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Amma sai dai kuma wasu jama'a sun ce lalle dama masana'antar Kannywood duk wasu tsiya da tsiya su ne suke haɗuwa a gurin, ba a abin daraja kuma ba a abin mutuntawa, sannan kuma duk 'yan matan da suke ciki yawanci duk 'yan iska ne, cewar wani a comment section. Amma fa bai kamata ba, saboda a halin da ake ciki yanzu ya kamata a ce mutane su dinga yi wa 'yan uwansu uzuri, domin ko don kaga wata ta aikata wani abu a baya don ta tuba, ya kamata a ce ku yi haƙuri ku yafe mata, domin Allah ma yana buƙatar wanda ya tuba kuma yana yafe wanda ya tuba. To lalle Momee Gombe dai ta ga duniya, domin an ga yadda ta fashe da kuka, domin dama an ce duk abin da ka aikata zai bi ka illa ma sha'a, walau kairi walau shari. To jama'a sai a kiyaye a dinga aikata aiki mai kyau, domin ko ba a san me za ta biyo baya ba, saboda gaba ake dubawa, 'ya'ya da jikoki da sauran zuri'anka ko zuri'arki. Ya kamata ki duba, ka duba da kyau, ka tabbatar da abin da za ka aikata, domin ko 'yan baya su yi alfahari da kai. Za a fara dawo da matattu duniya, wato Turawa suna so su ƙirƙiro wani na'ura wanda za ta iya dawo da waɗanda suka sheƙa barzahu zuwa duniya. Lalle wannan al'ajabi ne wanda kuma ake ganin kaman za ta saɓawa al'ada da kuma addinai na duniya baki ɗaya. Domin a saninmu dai duk wanda ya mutu ba da za a iya dawo, kuma duk wanda ya mutu bai taɓa da babu wanda ya taɓa mutuwa ya taɓa dawowa. Saboda haka Turawa suke ƙoƙarin su ƙaƙalo wani abun da zai jawo mutane bala'i, domin to in ba bala'i ba, wanda Allah ya kira shi kwanansa ya ƙare, me zai sake dawowa yayi a duniya? Ai lokacinsa ya ƙare ne shi sa ya tafi. Mu da ba lokacin bai ƙare ba, ai muna raye, mu ma wata ran in tamu ta zo dole mu tafi. Allah ya sa mu cika da imani. To amma yanzu haka wannan na'ura da ake so a fara amfani da ita, akwai wani bidiyo da Abis Fulani, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan, ya yi bayani dalla-dalla a kai. Domin yadda ya bayani, lalle in mai sauraro ka nutsu ka kalla, za ka gane ainihin abin da muke so ka fahimta. Domin yanzu haka wannan bidiyo ita ta karaɗe shafukan sada zumunta, inda Abis Fulani ya kora bayanai masu daɗi sannan kuma masu ma'ana Domin mutane su fahimci wannan dawo da matattun. Shin me haɗin dawo da matattu da kuma rayuwarmu? Zai jawo matsala ga rayuwarmu ko kuma zai jawo abun tashin hankali ga rayuwarmu? To mai sauraro, ka buɗe idonka kuma ka buɗe kunnuwanka, domin yanzu za mu sako muku wannan labari. Sai ku kalla bidiyon Abis Fulani yadda ya yi bayani akan wannan abun dalla-dalla. Ku sha kallo lafiya. Amma kafin nan, ku taimaka ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa.
Ina waɗanda ba sa so su mutu? Shin kuna da labarin revival technology ko kuma cryonics? A halin yanzu magana da nake gaya muku, mutane sama da 4,000 sun biya kuɗin da za a musu cryonics. Shin menene cryonics kuma menene revival technology? Cryonics dai wata hanya ce da ake bi domin a hana jikin mutum mutuwa baki ɗaya. Ma'ana, idan mutum ya daina numfashi ya mutu kenan ko? To idan aka bar shi ya ɗan jima a wannan lokacin, jikin shi, kayan jikin shi gaba ɗaya su dinga mutuwa, irin su ƙodar shi, hanta da kuma sauran abubuwa. Amma idan aka gaggawa kai shi wajen preservation, to wannan kayan jikin nashi ba su mutu ba. To wannan cryonic technology din a taƙaice ne, daga mutum ya mutu, kafin sauran jikin shi su karasa mutuwa, za a kai shi ajiye a sassan karar da shi, a sa masa chemicals da sauran abubuwa. Akan ajiye mutum a waje mai sanyin minus 196 degrees Celsius ko kuma minus 320 Fahrenheit. A taƙaice dai, cryonics hanya ce da ake bi domin a hana gaban jiki mutuwa bacin jiki ya daina numfashi. Kuma mutane suna yin cryonics ne da nufin cewa idan aka kawo revival technology ya fara aiki, to za a da su rayuwa. To mene revival technology, wato technology da za a yi amfani da shi a dawo wanda suka mutu? To za a yi amfani da nanotechnology a gyara duka tissues ɗin mutum da suka mutu. A taƙaice da suka ce za a yi amfani da nanomedicine, sunan abin ne haka, domin a dawo da waɗannan mutanen da aka sankarar su ci gaba da rayuwa kamar yadda suke a da. Amma fa wannan technology ɗin kun gani, it is speculation, har yanzu ba a tabbatar da shi ba, ba a fara amfani da shi ba. A halin yanzu in taƙaice muku, mutane da yawa suna saving maƙudan kuɗaɗen su, suna zuwa suna biya domin idan sun mutu a musu wannan abin. Duk wai da nufin cewa idan har Allah ya ba wa scientists da suke research akan wannan nanotechnology ɗin dama sun fara dawo da matattu, to a dawo da su suma. Amma ba akwai nan zari ba gudu ba. Su waɗannan wanda suka biya kuɗin wannan cryonics ɗin sun biya kuɗin cryonics ne kawai, ba su bari an gama nanotechnology ba balantana su biya kuɗin nanotechnology. To tunda sun mutu kuma sun biya kuɗin ɗaya, zai biya musu kuɗin ɗayan? Well, a halin yanzu wasu mutane suna ganin da cewa bai kamata a fara amfani da wannan technology ba, domin idan kowa ya biya kuɗi, kowa za a cika duniya kenan, babu mai mutuwa. Wasu kuma suna ganin da cewa eh, ya kamata a yi shi. Shin idan kana so a yi, me dalilin ka? Shin idan ba kwa so a yi, me dalilin ku? Allah sa mu dace.